Ya zo da kukansa lokacin ina Hisba cewa matar tana zubar mai da abinci, kusan in ya zo kwatar gidansa, duk ran da ya dawo kwatar gidansa, wallahi sai ya ga abinci.
Sai an zubar da abinci.
Eh, sai an koro abinci ta kwata. To kuma mace yanzu a wannan marar, hatta mai zubar da ƙanzo ina ɗaukar ta almubazzara.
Gaskiya dai.
Saboda ƙanzon nan ko ɗan adam ya ci in ya bushe, ko kuma ka samu dabbobi sun ci.
Mutanen ma ci suke.
Mutane yanzu ci suke, saboda yana ma da wani ɗanɗano daban wanda ya ma fi abinci dafaffe daɗi fa wani lokaci in ka iya sarrafa shi.
Mutanen ma nema ake yi. Lallai fa.
To kaga a samu mutum yana zub da ƙanzo ko yana zubar da kai da ƙafar kaza. Dan na gani na taɓa Na taɓa ko kayan ciki ko wani abu dai haka wanda ba zai iya aiwatar da shi ba, su ce a watsar, ko ƙiuya.
Ko kayan ciki.
Na taɓa yiwa kwana gidan wata mata, masu hali ne. Ina karyo kwana ina tafiya, na ga ta watso hanji ne na akuya haka da hanji da su irin huhu da waye, duk ta watso su waje kan titi fa, wai kare ya ci hanji sosai bil kamil, ko gyara shi ba yi ba. Na ko san ƙiuya ce kurum, ba ta so ta yi ta gyara, ƙila mijin ya kawo ko ma yanka yayi da sauransu. Ko ban wuce ba na komo. Na san ta. Na ƙwanƙwasa gate ɗinta, ta buɗe. Na ce, "Wance, me yasa kika yi haka?" Na ce, "Da za ki gyara, amma ba za ki gyara ba, kika haɗa kika kai wa maƙwabta masu rauni za su gyara su cinye."
Za su gyara.
Har da su kitse su ne wallahi rab waje kamar an watso su daidai ni ne in gani, ni kuma da yake mace kwai ce, 'yan sarkin magana ce.
Nema suke. A'a, to ai yana da kyau duk a cikin gyara ne.
wasu matan suna cewa wannan matar ta fiye iya yi haka dai da iya yi za mu yi ta gyara ne.
Cikin gyara ne. Gyara ne ai.
Yauwa. To alhamdulillah, to dai ta ce, na ce ki daina haka, haramun ne da sauransu, kuma ana gudun kar ma ka zo ka shiga halin talauci, Allah ya kiyaye. To sai mace wato wadda take ashaddaka, matar da take takurawa namiji ta wata fuska. Misali, mace ce ta je gidan miji, ta je gidan biki misali, sai ta zo da wani leshi mai kyau. Matarka ta je gidan biki, ta zo da leshi misali. Kana gani sai ka ce, "A leshi aka raba muku ne a gidan biki?" Sai ta ce, "A ai ina fa aka raba mana, ai ɗaukowa ne ka biya mu." Kika ɗauko in biya miki, nawa ne kuma? 30,000.
To fa. Ƙila albashin sa
Amma dai kin san salary na nawa ne kika ɗauko? To me, to ba cewa aka kai ne wanda dama kai ne ai haƙƙin ka mun duk abin da nake so dole ka mun. Wannan shi ma yana jan matsala babba sha'anin aure.
Ko kuma biki biki biki.
Ko kuma biki haka kawai ka ce anko. Ko haka kawai ka zo kai gashi nan dai abubuwa da yawa dai mata sun sani a irin wannan. Ko kawai ka je ka gani wani nau'in abu na kayan kwalliya ko na abinci ka ce sai miji dole ya yi, ko da ba shi da ƙarfin wannan. To ba a son
Kamar wanda ya taɓa wani ƙorafi, shi kullum in dai zai je sai ya tafi da kaza.
Gidan miji, tana gidan miji?
Eh, sai ya je da kaza. In dai bai je da kaza ba to ba kwanciyar hankali ina.
Ɗan kasuwa ne ko? A to dai ma'aikacin gwamnati ai ba inda za a, in dai ba mai neman kuɗi kullum ya ba da wani abu ba ne.
In bai je da kazan nan ba to ba zaman lafiya.
Sai ka ce mayya, to ko ciki gare ta ne?
A ba ɗaya.
A'a dai duba idan misali tana da ciki ƙarami, za ta iya mai haka sai ya daure.
Haka dai ya ce. Ai haka dai ya ce.
Eh to Allah ya sa shi ma dai ba kafa mata zuƙi ba. To sai albarraka. Mace mai ɓata lokaci wurin kwalliya.
To.
A zauna ai ta yi to Ka shirya za ku unguwa kai da ita.
Za a unguwa. Kila za a fita ƙarfe 10.
Kullum sai ka jira ta. Kullum tana jikin madubi. Sai ta sa Aisha duk wane ne ba ce aka kake kwalliya ba ki yi ya gani.
Kila ma in ta yi ta ce za ta sake wata.
Yawwa, to at least dai namiji ya tafi mota kila ya rabin awa mota gare shi, ko kuma yana falo yana jiran ki.
Eh, ai rabin awa ne ma da dama dama.
Misali a ba dama. Ai kaga abin da ake so ga mace, idan ta san za a fita misali, tun lokacin da zai mata ce mata za a fita, to maza maza, saboda shi namiji yana buƙatar wani sabis mai sauri.
Ai akwai masu awa 2.
To i sauri shirya, ya zamanto ke za ki jira shi, ba shi zai jira ki, sai ya fi ƙaunaki. Wannan duk sirri ne na zamantakewa muke gaya
Ai nuna su kuma gani su kuma gani suke yi kamar idan zai zamto wai su za su jira shi kamar ba aji.
Ba aji, mijin za ki wa aji?
Ai ajin da ake so ki wa namiji, ki mai girki mai kyau, ki gyara kanki, gidanki ya zama mai tsafta, ki iya yanga, ki iya Komai ya zama tsafta, shine aji.
Ta masa abu akan lokaci.
Amma ba ajin ki gara shi ba. Wa ya ce miki ana gara miji? Miji lallaɓa shi ake, ba zancen a gara shi. Saurayi ne a waje ake gara shi.
A saurayi.
Eh, shi ake jawa aji.
Okay to.
Eh, ba a masa abu har har har, yawwa. Amma miji irin wannan, ai ya kamata kuma ku tattala lokutan ku. To dai ba a so ta kula. To sai kuma alkamila. Mace da take ganin tafi kowa. Kila kuna ku huɗu ne a gidan miji ko ku uku ne a gidan miji. Idan waccan ta yi jollof rice ɗinta da ɗan salad ta kawo, kina zaune da mijinki, ƙila aka kawo zai ci misali, ko ta ɗan yi wani abu. Misali nake muku yadda wata take da isa. Ta ce to wance ta yi kaza, gashi nan a ci. Ni dai na riga na san in dai ba ni ce na yi abu kaza a gidan nan ba, Wallahi ba zai kai na su wance da wance.
Kai ba. Ba zai ba.
To ba a haka. Duk abin da wata za ta yi, ki bari shi ya auna ya gane ke wace. Kar ki yabi kanki a cikin sauran mata. Kar ki ce ke kin fi kowa.
Saboda lokacin da za ta faɗa
Ba ni nake ƙirƙirowa ba fa. Wallahi malamai ne masana suka tsara wannan abubuwan. Kuma sun yi bincike a kai, sun tabbatar cewa yana Yawwa, yana ma kawo raini.
Yana kawo matsala.
Dan duk lokacin da namiji ya gane, to sai ya raina ki, sai ma ya dinga ƙoƙarin dizga ki a gaban wa'ancan ɗin, ya nuna ma irin su ne, ko da ta iya ɗin,
Ko da a ce ta iya ɗin ma kenan. Ƙarshen ta kuma mafi yawanci zaki ga basu iya ɗin ba.
Ai laysal fata man yaqulu ha menene man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Misali, abin da yasa na faɗi haka, ko da dai bai daidai da abin da nake so in faɗa ba, shi mutum ba wai ya ce babana ko ya faɗi a'a ni kaza na. Shi wanda ya isa shiru yake.
Sai dai a gani.
Shi zai nuna kansa, yawwa.
A aikace.
A aikace zai nuna kanshi. Don haka kawai mutum ya dinga jan aji. Mai kishiyoyi ɗin nan ta ja aji, ko in za a auro wata, ja ajinki, shi ya auna zai gani. Ko shaiɗan ne sai ya gane wace ce wace ce.
Zai gane Wace ce gaba.
Yawwa. Ta sai musartara. Mai surutun tsiya. Mace mai surutu, duk abin da aka yi sai ta zo ta gaya wa miji. Ni akan miji fa nake ma, ba kan jama'a ba, kan miji. Ya kin je biki gidansu, kin tarar an je an yi dambe da ƙanwarsa ko da waye, kar ya ji a bakin ki. Duk irin wannan jan aji.
Ko kuma ta je ta ringa bada labari.
Ko ta je tana surutu kaza kaza, mijin ma in particular ta zo ta bashi labarin surutai. Zai ɗauke ki wannan kwa ta san ma me take.
Ai an ce dama Masana ma sun ce kamar in mutum ya cika surutu zai iya yin ƙarya.
To kaga turai ma wannan wani misali ma ki zama mai surutun tsiya a gunsa. Ka san ko yadda aka yi kar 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 kar, haba haka aka yi wallahi.
Ana gama wannan ga wannan, daga wannan zancen sai wannan.
Eh wallahi, har ta yadda kwano ƙila ƙwarya ta faɗi ta fashe da sauransu, duk irin wannan tana ta hanzari yana na ai na ji ki, ki je ki aikin ki. To wannan abu gaskiya wulaƙanta kai ne. A yi a hankali, a kula. Sai alghayyura. Mace mai tsananin kishin tsiya. Kishin da ya wuce misali. Kishin da ya wuce na Nana Aisha, dan bata yi shi ba. Radiyallahu anha. To ba a son kishin da zai wuce misali. Kishi ana son shi akan namiji. Ki kishin mijinki ta ina? Ta kula da lafiyarsa, ta kula da hankalinsa, ta kula da nutsuwarsa, to ki yi kishin shi. In ma zai kuma auren, dole za ki ji wani iri, saboda wanda kake so ba ka so ka ga an maka kun zama ku biyu, duk dai abu dai ɗan adam baya son kishiya. To amma kuma sai kishin ki da Allah da ya halicce ki ya danne wannan kishin nasa, saboda kishin ibadarki ya danne kishinsa.
Na ibadan ake so ya fi yawa.
Yawwa, na ibadan ake so ya fi yawa. To amma yanzu yawanci kishin da ake yi, kana kallo yadda ake daɓa wuƙa.
Kai, wannan ya wuce kishi.
Ake zuba wane ne ake
Ai kin ce yana da kyau ma a ɗan bincike su, ƙila ba su da nasaba da
Gaskiya dai idan mutum ba yana da wani psychiatric problem ba, wanda ƙwaƙwalwarsa akwai matsala, to ko yana shan ƙwaya.
To ƙila ba dai Yawwa, dama sai ta ai ba hankalin.
Gaskiya, ko kuma mijin yana attempting ya kisa, ko yana attempting ya nuna hauka, ita kuma ta mai da raddi. Ai na ga wasu videos da suke yawo na wata yarinya 'yar Katsina, duk da cewa ba ɗaure mata hankali zan yi cewa ta zama wai mata su yi haka ba. Akwai maza da yawa wanda suke ba su da hankali. Wanda wai namiji ya za a yi kana namiji ka ɗau wuƙa ka tafi gun wannan kana nuna wa matarka wuƙa, kana ta shiga taitayinta sai ka yi maganinta. To dole ka tsokano shaiɗaninta wani.
To kuma ta burkice ta ƙwace wuƙar kuma ta burma mai. Kamar yadda na ga wani bidiyo wai yana yawo, don ba za ka tabbatar ba sai su jami'an tsaro sun sa ta a lokon su tabbatar da gaskiya. To amma dai aƙalla in ba haka ba, gaskiya haka kawai ɗan adam ya kashe ɗan adam, to abu ne gaskiya mai nauyin gaske, wanda ni yanzu a matsayina na mace, kaza kaza in ka bani ka ce murɗe ta, ba zan iya. Amma in ka ban wuƙa da Allahu akbar in danne ta, in san yadda zan yanka ta, tunda ya halatta zan yanka ta da sunan Allah saboda shi ya bani, kuma ba zan ji wani abu ba. Amma a ban kaza a ce murɗe kanta, ba zan iya ba, saboda na cuce ta, ba zan iya ba. Rai ne dai a taƙaice a wannan.
To mutum ma a natsatse ne ba zai iya yi a cikin kwanciyar
bare mutum. Ina ganin duk wanda zai ce zai ɗau hannunsa ya kashe mutum, to ni in ni ce, Allah na tuba, rayuwata ta ƙare daga ranar. Saboda akwai nafsi da yake, akwai nafsin lawwama, akwai zuciya mai lawwama mutum, wanda in yayi laifi kullum ta sa shi a gaba ta dinga me yasa kai haka, tashin hankali ya same ka. To ni in aka yi irin wannan abubuwan in ce ta wannan wace irin zuciya ce da su. In ni ce, Allah ya kiyaye, to na mutu daga ranar, saboda zuciya ta gama. In dinga tunanin na kashe mutum, ai in ni ce shikenan, rayuwata ta ƙare a zuciyata, ko da ba za a ɗau mataki a kaina ba misali. To kaga in ba ƙwaya ba, in ba an fita daga hayyaci ba, ni dai na fi ɗaukar ƙwaya.
Ƙwaya ba?
Ita ma ƙwayar kuma sai ka ɗirka tsiyar, sai kuma in ta warware sai kuma ya gane cewa shayin ruwa ne.
sai mutum ya gane ba daidai
Yanzu Maryam Sanda, abin da ta yi ranar da aka yanke hukuncinta, ta tayar mai da hankali, ta duk wani mai imani sai ta tayar mai da hankali.
Sai ya ji abin ya taɓa masa zuciya.
Sai ta tayar mai da hankali, wanda a addu'ar da take yi ma abin mamaki, abin tausayi, har tana ɓata da addu'ar, ta ma manta me take cewa Allah saboda rikicin da ta shiga, cewa ya Allah, Allah ka ɗau raina, Allah ka ce Allah ya ɗau raina. Na ji wannan, Allah ka sa Allah ya ɗau raina. Kaga ta yi wani wanta kiɗime kiɗime wadda ba bata san ma wace irin kalma take gaya wa Allah ba misali, saboda kiɗimewa.
Bata ma san
Amma sai ka kwatanta me yasa ta yi, me dalilin da zaka kawo kanka cikin wannan rikicin? To mai wannan abin da zai zo daga ƙarshe shi zai Yawwa.
Mai hankali yayi tunanin shi zai tuna.
To wannan baƙin kishin da mummunan kishi yana kai mutum ga ko'ina. Ana manta wata rana a Borno, na zauna a Gamboru Ngala. Mun yi aiki, mai gida ya aiki a can. Akwai na koyar da mata sha'anin addini haka. To amma kuma irin dai in koyar da su sabili, saboda yadda na je na tadda gurin da sauransu. To sai wata mata za a yi mata kishiya. Sai ta tada balli, ballin da ban taɓa ganin shi ba a duniya. Irin mutanen Borno ne. To su bare-bari suna da wani tsari da idan za a kama kishiya za a sa ma faifai irin wannan na tankaɗe ka zauna a kai. Ko ka ji irin ayyiriri kar ka motsa. Su Borno ko yanzu ka tambaya al'adar su ce. Idan ka ji ayyiriri to kar ki motsa daga kan faifan nan, zauna dam, saboda idan kika tashi to wai sun canfa wannan matar ta zo ta tashe ki, za ki fita. Kuma ana sa wasu randunan ruwa, ni ban san na meye ba, randunan ruwan nan da ake ciccikawa. Haba wannan mata fa in gaya maka da ta felle sai ta dawa. Da yake daji ne ƙato, ka san gari ne, university ce wanda a daji muke zaune a gidajenmu na gwamnati da sauransu. Sai aka zo aka ce mun wance, na ce na'am. Ga fa wance can, kuma maƙwabciyata ce, gidanmu biyu ne a tsakani. Ga wance can matar wane ta yi dawa. Malama ki fito, gaskiya da ke za a dan ƙila tafi ganin mutunci, kin san halinta. Muka tafi daji ba shiri fa, a guje mata riɗi riɗi da goyon 'ya'yanmu da muka bi mata. Aka je aka kamo ta. Muka dawo da ita, muka zaunar da ita akan faifan nan. Na ce wance ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wannan abun idan Allah ya ƙaddara maka abu kuma Allah ya riga ya rubuta haka ne, dole ne yayi aurensa, ba haram ba ne, kaza kaza. Ta kalle ni ta ce maman wane, ke ma, ke ma, saboda idon ta ya rufe, shine ai abin da ba a so mutum ya zama
Idonsa ya rufe baya ganin.
Ke ma haka za mu yi da ke, ki fita daga ido na, malamar ta ce fita daga ido na, tana wani abu kamar mai jinni. Sai na janye, na ƙyale ta. Malama, malama, gashi nan ta tashi za ta yi nan. Na shiru na zama na, ni ba zan bi Zan bi ne mai ta hauka? Na ce ku barta, wanda zai bi ta ya ta kama ta, ni ba zan iya ba. A guje wannan randunan da ya gaya ma da ta sawa ta sanda. Ta rafki randa ta fashe, ta rafki ta biyu ta fashe, duk ruwan ya zube. Da randar da faifan duk ta tashe su. To daga ƙarshe dai abin bai yiwu ba ma, sai da suka rabu. Kuma bayan an rabun ta dinga rantsuwar sai yayi hauka. Sai mijin yayi hauka. Wallahi sai ka haukace. To kaga ita wannan ba fa ƙwaya ba ce.
Kawai tsabagen kishi ne.
Tsabagen wani kishi ne wanda ba a neman tsari da shi.
kishi Ake neman
Shi yasa ake son a dinga azkar. Shi wannan azkar ɗin da kake gani taimakon zuciya yake, ya lanƙwasar da ita, ya taimaka mata, ya kare ka daga musiban wanda zai fito ta wani daban, ko aljani ko mutum, sannan ya kare ka daga musibar zuciyarka kanta. Dan zuciya da kake la'ammaratun bisu, ita zuciya dama ita umarni take da yin aika aika aika.
Tunda mutum kansa zai iya kansa
To idan babu addu'a, to haka za ta yi ta sa ka kai ta taɓargazarka. Amma inda addu'a, shi kuma Allah zai sa masu kallafe ta su danne ta, abin ba zai ci gaba ba. Don haka mata, yawaita addu'a. Idan za a miki kishiya, zauna ki sallah raka'a biyu, ki ce Ubangiji ka sa ta zame min alkhairi, Allah ka sa mijina ya so ni fiye da ita. Ya halatta. Gibba kenan. Gibba ta halatta, amma hasad shine haram. Ka ce Allah ka sa in ya zo ya wulaƙanta ta, kar ta zaune ma ya kore ta, ko ta ka lalata yanayinta, to haramun ne. Amma in ka ce ya Allah ka sa duk inda zai motsa ko madubin motarsa ya kalla ya ga fuskata, ya A tab, ya halatta.
Ya halatta.
Wa fi zalika falyatanafasul mutanaffisun. A to kowa ya ta kansa, kowa ya nemi rabansa. Allah ya yarda, ya halatta. Ita can ta yi addu'a, in ya ganta ya ga ita ce star. Ita ma nan ta yi addu'a, ya ganta ya ga star.
Duk sai ya zama, sai su zama star ma gaba ɗaya.
Amma Yawwa, amma kar ki kuskura ki ce Allah ka dankwafa wance, to anan matsala take.
Sai ya zamto kowace
Don haka mata, Allah ya sa su kula sosai. Sai mai faɗa.
To, mafaɗaciya.
Ni yawan faɗa kamar karya.
Kowa, maƙota, kowa.
Maƙwabta kullum kusan rana ɗai ɗai ne namiji ba zai dawo gidansa ya tarar an yi masifa ba.
Tafi police station ba. Kullum ana police station.
Yawwa.
Ba a gama wancan ba an fara wani.
An fara wannan. To kuma ma aure ya dinga kai ka ga police station, ai Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare. Yawwa, aure ya zama ba ma wanda ya taɓa ma sulhu, ai shine aure. Duk da cewa dai wata ran za a yi sulhu, saboda harshe da haƙori akan ɗan saɓa.
Ana iya saɓawa.
Ko dai yaya, ko da irin ɗan faɗan nan ne dai na wasan dariya, za a ɗan sulhunta. To amma dai kar a zaƙe sosai. A zama mafaɗata, faɗa da miji, faɗa da dangin miji, faɗa da wane ne.
da ƴan maƙota.
Kullum hankalinsa a tashe yake, yadda duk wani biki da zaki gidan danginsa ko danginki sai ya ji, ko maƙwabta ma sai ya ji wani abu wanda ba daɗi. To wannan namiji baya son wannan kwata-kwata. Ko maza ba sa son wannan. ‘Ya'yanmu ma mu fara nuna musu cewa ga fa abubuwan da wato maza ba sa so.
Ya kamata.
Sannan kuma maza ba sa son wato mace mai ya sunan me ake cewa, gori. Mai gori. Namiji baya son mace mai Yawwa.
Ko muka yi maka kaza. Ko kuma maka kaza.
Bayan ma ni na sai ma ashana, ni na sai gishiri ma da waye, duk ba ni na siya jiya ba, duk irin wannan baya so. Idan kin masa, ko babanki ya baku gida, ko babanki ya bashi mota, ko babanki ya kawo muku wani kayan abinci, kar ki yadda. Girma ne ki nuna masa baki san da su ba, shine ƙarshen girma. Amma ki ce to da motar ma waye ya baka? Ta nake babana ne ya baka. Da Allah ne yawan shiru kaza da sauran irin wannan. Ko kuma haka kawai Ko ma ƙanƙanin abu ne.
Sai a samu matsala.
Ni tunda na zo gidan nan ni nake siyan kaza. Wannan gori ne ba daɗi. Da abin da kika yi Allah kika yi wa. Ki nemi Allah ya biya ki.
Shikenan kawai.
Shine kawai ya fi alheri. Wato abubuwan da ɗan dama wanda ba a so. Sannan kuma ba a so ɗin nan, ba a son mace mai ƙazanta. Mace mai ƙazanta.
Dama mun yi magana tsaftar nan, tsafta, tsafta, tsafta.
Dama an yi Wasu ai an faɗe su ne a can baya. To kuma ba lallai ne a daɗa maimaita su ba, shi sa na zaɓo wanda dama ba mu farfaɗe su ba, mu kula da su ba sosai.
faɗa ba.
Tsafta is very important gurin Allah. Yawwa, dan shi Allah yana son
Mutum ma sai ya fi samun nutsuwa.
Ya fi samun nutsuwa. Allah yana son tsarkin zuciya da tsarkin jiki. Dan ba a manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma a cikin abubuwan da aka fara gaya masa ai Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, to wa rujza fahjur. Duk wani datti ka kauce masa, sannan tufarka ka wanke ta da sauransu. To mahalicci ku har ya nuna ga abin da yake so, don duk abin da aka nuna Annabi da mu ake, sallallahu alaihi wasallam.
Koyi muke da
Har ka wanke kayanka, jibi fa ka gyara kayanka, ka yi tsafta, ka yi waye. To ai gaskiya ƙazanta ba ƙaramar musiba ba ce, Allah ya kiyashe mu da ita.
To amin ya Allah.
Ina ganin za mu iya komawa kan maza da irin halayensu.
Eh, ai Wannan maza kuma sai shiri na gaba saboda lokaci.
To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, muna shirye.
To malama, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, saboda lokaci dole dai anan za mu gimtse bakin shirin na zamantakewar ma'aurata a wannan mako, a inda ake tattauna ko kuma malama ke bayani akan waɗansu ɗabi'u, halaye waɗanda mata kan iya zama ballagaza kuma har ya kawo husuma ko rashin fahimta a tsakaninsu da mazajensu. Matuƙar mutum ya kauce waɗannan, insha Allahu zai samu fahimtar juna, nutsuwa da kuma farin ciki tsakaninsa da mai gidansa, musamman ɓangaren mata. Za mu taɓa ɓangaren maza a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A Doctor, Allah saka da alkhairi, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa kuna amfana da abin da muke faɗa. Kuma wanda ya ji abin da yake ciki ya yi haƙuri, ba da shi muke ba. Mu dai Yau mu dai muna faɗa ne don kowa ya gyara.
In yana da hali irin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishinan harkokin mata na jihar Kano, da ta sallama gare ku, sai jami'in da ya sada da ku, Ahmad Haisam Buhari, sunana Abubakar Butula Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da a wani makon idan Allah ya kai mu.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai.